Duk wani abu da za a yi amfani da shi da sunan karatu ya riga ya ƙare, an zo intaha ta mai ƙawa'idi. Kalmar tatsine da ƙalaƙata nan kaɗai ita ce makamin. Kuma wallahi ba shari ne ba, ka sa ido gani, ita kaɗai ce makamin. Amma a karanta a fassara, a karanta baƙin daidai, a fassara daidai, duk an ƙure gudun.
Kana sun kasa na zamani.
An kasa fa. An kasa iya dai wannan dai shine makamin. To wannan makamin ya hana masu hankali gane Ƙur'ani kuma? A bai hana ba. Kuma ya rage mana wata walwala a duniya. Ai ko yanzu ka buɗe baki so ake ka ja aya ka fassara ka ce bin Ƙur'ani shi kaɗai ƙarya ne. Amma dan wani kalmar ta tsine ko ƙalaƙata irin ta jahilan gari alaji, ai wannan mun saba da ita. An mana baiwar Ƙur'ani, munafukai sun lulluɓe baiwar. Da musulmi sun zauna lafiya da a tsakaninsu, da sun zauna lafiya da tsakaninsu da waɗanda ma ba musulmi ba. Amma an lulluɓe, wai an ce shine ma fitina. Ni abin da nake so, mai wannan magana idan ya isa ya cika, wai mu da ake cewa karatun Ƙur'ani da ake tallata Alƙur'ani a yadda da shi, wai ta'addanci zai biyo baya, shin Ƙur'ani ne ke koya ta'addancin? Ƙur'anin ne ke koya ta'addancin ko kuwa? In ka isa ka haihu ka amsa mana wannan tambayar. Kuma ko mitsiyarka, ko goyon jirge aka yi ma, ko a rafi aka zubar da kai, aka ɗebo ka, aka haife ka, aka dawo da kai gida, ta je ɗaukar ruwa, ka san baka isa ka ce Ƙur'ani yana koya ta'addanci ba. To ga mu mai ta'addancin. Mu kuma makamai muka saba muka shiga dajin Sambisa muna kashe mutane mu kuma. To ina ta'addancin a ciki tsakanin mu da Ƙur'ani? Kuna wawantar da mutane kawai, wai an ga abin da ya faru. To mu yanzu ma gani muke shekara 14 muna gani. Har yanzu ba ku gama ba. To amsar ita ce me ta'addancin Ƙur'anin ke koya ta'addancin ko mu ne? Kaga wannan akwai wauta da rashin hankali a ciki, da wawantar da wanda ma bai da hankali. Azaba kan azaba. Da wannan kalmar suke ta farautar gwamnoni, gwamnonin suka nuna musu suna da hankali. Kai in banda ma munafiki ba gidaje. Ai su ne bayan ƙauyen. Ka je wai gwamna ne za ka gaya wa harkar tsaro wanda kullum sai an bashi rafar ya jihar ta sake. In ban da renin wayo. Wa kun ɗauke su masu wasu ma san me suke ba a mulkin, ku kuka san ma me kuke yi. Kai ka manta gwamnati sai ta turo wani ya jama baki na tsawon lokaci. Kuma kana ganin wai bakin yake jama amma wani abun yake jama in kai wasa. Ba ku da wayewa, ba kuma san me harkar tsaro ba. Ko kani kake kawai da mun tare nan shikenan duk almajirai ne. Sai fa da aka yi wata 6, ga ma'aisha nan da ran Allah ya san wannan magana. Wata 6, a wata 6 nan mutumin na ya ce bai taɓa fashin inda muke karatu ba tun muna tafsiri a Kurna. Wata 6 cir ya ce ko sanyi ko koma me yake sai ya zo ya ji wai me muke faɗa. Kai dai ka san a wata 6 ai ya ɗebi bayani. Amma ƙarshe mun tashi karatu wata ran kira ni gefe ya ce malam, tsakani da Allah ni jami'in tsaro ne, ka ji wata 6 ina zuwa nan ina jin duk abin da ake cewa, amma mu abin da muke roƙo wajen ku addu'a kawai. Mun san duk inda ake neman mutane masu zaman lafiya kun kai masu son zaman lafiya. Ko kwaji kake da muna karatu nan ba mu san da irin su ma a gurin ba ne. Sai kai balle gwamna wai shi zaka kira wai ka ankarar da matsalar tsaro, kai da baka ma san me ake a cikin harkar tsaron ba, saboda ka rena gwamnati ba. Ai wallahi renin hankali ne ma wannan. Ko kun ɗauka wai yanzu da ne yadda kuke a kife, kun ɗauka yanzu ma mutane a kife suke. Kai in ban da renin wayo ko malam ko jagor ko DPO na local government ɗinka ka je kai masa wannan iskancin? Ai iskanci ne. Wato ni ban ma san me nake ba sai yanzu kai zaka zo ka gaya mun. Chief security na ƙaramar hukuma dai ba shi da DPO ba.
To sai kawai sai gobe da wani ɗan Amar ya saba rigarsa kamar ta saniya ta tauna. Raka daɗe, kaga ana karatun Qur'ani a Sharifai, akwai fitina dan fitinanna.
To shi bai da wayewa.
A shi bai da wayewa, shi DPO bai san me ake ba.
Ai shi ne.
Mala'ikun ɓoye ba su san me ake ba, DSS.
Kaga bai da amfani da aka ba su.
Sai kai kawai ka je kana lita bayyana lahum lita, kai ka san tsaro. Akwai shari'a ciki ba lita bayyana lahum, ko ba haka ba ne ne? Sai shi ya san tsaro.
Ya sani ne.
Yau ya sani ne?